Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na 25. Faisal ya washe baki ya ce, Alhamdulillahi, ni ko nawa ne zan biya inda za ta iya. Kuma mace? Barista Idris ya yi dariya ya ce, ka bar mamaki abokina. Ba a nan take ba, ka san abin baiwa ne. Ba jarumta ba, sannan kuɗi ba matsalar ta bace. Burin ta ta taimaki mara ƙarfi da waɗanda ake zalunta. Ana danne musu haƙoƙinsu. Faisal ya ce, kai amma ta biya ni, wallahi ta burge ni. Allah dai ya taimake mu. Barista ya ce, ai barista Zainab Umar Faruk Katsina ta wuce duk inda kake tunani. Tana da kirki ƙwarai. Mai karatu, ko ka tuna Zainab Ummi ta matar Dr. Rilwan ɗin ƙangin rayuwa? Faisal ya ce, to na gode barista, yaushe za mu tafi? Barista Idris ya ce, ai dole mu tafi gobe saboda a samu isasshen lokacin wurin samun hujjoji. Kaga kuma yau saura kwana 8. Kwana 30 ɗin da aka bayar ya cika. Suka yi sallama, Faisal ya tafi cike da ƙwarin gwiwa. Gidan gona ya wuce kai tsaye, a nan ya tarar da su Baffa, bakin shi ya ƙi rufuwa. Sai ka ce an yi mishi bishara Badariya ta fito. Su matan da suka ga alamar nasara a fuskar sa sai suka saki rai. Baffan Lagos ya kalle shi ya ce, yanayinka yana nuna akwai alamun nasara. Faisal ya ce, sosai kuwa Baffa. Gobe za mu tafi Abuja domin nemo wata lauya. Ya ce ana ji da wannan lauyar, cikin taimakon Allah in ta tsaya kan shari'ar sai an yi nasara matuƙar kai ne mai gaskiya. Baffa ya ce, kai Faisal, ni kam na cire rai da Badariya domin ba mu da wata madogara. Faisal ya ce, Baffa bai kamata kana faɗin haka ba, ai muke da madogarar ƙwaƙƙwara shine Allah, kuma da izzarsa da buwayarsa zai agaje mu. Baffa ya ce haka ne Faisal, Allah ya dafa mana ba don wayanmu ba ko ƙarfinmu. Baffan Lagos ya kalli Baffa cike da tausayin shi ya ce, yau Lamiɗo, yanzu ku yi magana mu ci gaba da addu'a, wani rabon na nesa. Allah mai yadda ya so a lokacin da ya so. Barista Zainab Umar Faruk Katsina ta yi accepting ɗin case ɗin, inda ta ɗaukaka ƙara a kotun Abuja. Ko kwana ba a yi ba gari suka bi jirgi sama suka nufi Adamawa. Faisal, Barista Idris da Barista Zainab ba su sha wuya ba wurin samun damar ganin Badariya. Duba ɗaya Faisal ya yi mata ya kau da kai saboda yadda ta yi baƙi da rama. Ga wasu tabbai a jikinta kamar ka zubar da hawaye. Ita kuwa murmushi ta yi ta ce, Hamma Faisal, ashe ka warke, ya jiki? Kuma bata jira amsa ba ta ce, to Allah ya ƙara lafiya. Ya amsa da amin. Barista Zainab ta kalli Badariya da kyau ta ga bata yi mata kama da mutuniyar banza ba. Nan da nan ta ji a ranta za ta iya taimaka mata ko ba ko sisi. Barista Zainab ta ce, sannu baiwar Allah. Badariya ta amsa da yau kun zo lafiya. Barista Zainab ta ce lafiya ƙalau. Wato Badariya, ni kaina na ga alamar baki kama da wanda za ta aikata abin da ake zargin ki ba. Don haka ina son ki natsu sosai ki gaya min gaskiyar abin da ya faru. Badariya ta hiɗiye yawun da ya bushe mata a baki ta ce, wallahi ko Alƙur'ani aka bani zan iya dafawa in rantse akan ba ni na kashe Bashira ba. Hasali ma a kwance na tarar da ita a wurin, na duka in taimake ta ne. Da na ga ba ta motsi ta na miƙe domin neman taimako. Sai ga ƙawarta, yadda na taɓa ta haka ita ma ta taɓa ta. Ta ji ba ta motsi shine ta ce ni ce na kashe ta. Iya abin da na sani kenan. Barista Zainab ta ci gaba da rubuce-rubucenta sannan ta tsaya ta sanya ƙasan biro a baki ta ce, lokacin da kika samu gawar Bishira, shin da wani rauni ko yanka ko jini a jikinta? Badariya ta yi jim sannan ta ce, kai, a'a, jini gaskiya na tabbatar jikinta ba wani alamar yanka. Barista Zainab ta ƙara yin rubutu na daƙiƙu sannan ta ƙara cewa, amma a wurin baki ga wani ko wata ba? Badariya ta ce ban ga kowa ba wurin da yake ba kasafai muke bi ba, sai dai in dan buƙatar kanmu. Barista Zainab ta ce baki ga wani abu na alamar da shi aka yi dukan ba, misali wani sanda ko icce ko dan wani abu haka. Badariya ta ce i na ga wani kamar sandar katako ne ko a kusa da ita, shine ba zan iya tunawa ba. Barista Zainab ta ce shikenan Badariya, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gaskiya zai bayyana nan kusa. Suka yi mata sallama za su tafi. Badariya ta ce, Hamma Faisal, ka ce ma Akuti ina gaishe ta, ta kawo min soson wanka da kuma
kum ɗin taje kai da masilla. Faisal ya kalle ta cike da tausayi ya ce shikenan za a kawo, sai an jima, ya fice da sauri. Barista Zainab ta ce yanzu ina son ka kai ni wurin da abin ya faru. Suka ƙarasa, Barista Zainab ta gama dube-dubenta da ɗaukar su hotuna. Sannan ta sa wani irin leda a hannunta ta ɗauki iccen da ta gani a wurin. Suka shiga ta gaisa da siya da kai tsaye babban asibiti suka nufa. Ta gama duk wani abin da ya kamata sannan ta koma masaukinta. Washe gari ta tattauna da Baffa.
Baffan Lagos Yafin Jummai kai har da Yafin Zulai, domin shaidu sun ba da tabbacin cewa Yafin Zulai ta ce ta ji daɗin mutuwar Bushra, don haka ya zama hujja. Barista Zainab ta tsaurara bincike sosai, yanda kuma ake sa ran dacewa, ta ce dai su ci gaba da addu'a. Kwananta 3 ta koma Abuja. Baffa da Baffan Lagos kuɗi suka bayar aka shiga saukar Alƙur'ani. Yayin da Najuwa da Hamma Faisal kullum addu'a da azumi ne a bakinsu. Yaduko kullum sai ta yi sadaka. Su Anty Najama da Anty Rabi ba sa yankewa wurin nafiloli. Haka ɓarayin Inna da ɗan Asabe almajirai suke tarawa ana saukar Alƙur'ani. Balle matan Zazzau. Su Malam Abubakar ɗan tsoho mai ran ƙarfe da Inna Safiya kullum bakinsa bai ɗaukewa da addu'ar neman kuɓutar Badariya wurin mai duka. Duk inda ɗan tsoho mai ran ƙarfe ya san da makarantar almajirai sai ya kai wa malamin da almajiran sadaka su taya shi addu'a. Khalida da Shema'u da iyayensu ma ba a bar su a baya ba. Ita kanta Badariyar ta dage da kai kukanta wurin Jalla wa Azza gagara misali. Ana gobe fara shari'a babbar kotun na Abuja, Amscos suka sanya Badariya a mota. Suka ƙara speed domin tafiya Abuja. Yayin da Barista Idris, Hamma Faisal, Najuwa, Baffa da Baffan Lagos suka kama hanyar Abuja. Washe gari da ƙarfe 9 aka fara fafatawa. Wannan karan ahalin Badariya sun ɗan ji daɗin ganinta domin ba alamar duka a jikinta. Bayan bayane-bayane, kotu ta nemi hujjojin da Barista Zainab Umar Faruk za ta gabatar. Barista Zainab ta miƙe sannan ta ce, "Ya mai shari'a, ina son zan gabatar da shaidata ta farko." Mai shari'a Salmanu Auwal ya ce, "Kotu ta baki dama." Barista Zainab ta ce, "Na gode. Shaidata ta farko shine, likitoci sun tabbatar mana da cewa ba makami ba ne ya kashe Bushra. Tun a wancan shari'ar inda na yi tattaki har zuwa Yola na binciko abin da ya kashe ta. Dukanta aka yi kuma da sanda, inda aka duba wannan sanda yana da bambanci da wanda ya riƙe shi da hannun Badariya." Ta miƙa takardar, sannan ina son kotu ta bani dama da in kira Fatahiyya, da ita ce ta fara ba da wannan shaidar. Kotu ta buƙaci ganin Fatahiyya sai dai kash ba ta kotun. Ta ɗage shari'a sai nan da sati 3 idan an kawo Fatahiyya. Hakan ya yi musu daɗi saboda su ƙara zage dantse wurin addu'a. Ita kuma Barista Zainab ta binciko mai wannan hannun. Gaba ɗaya duniyar ta yi ma Fa'iz zafi. Ya tsani kanshi gaba ɗaya, da na sani ya shige shi a lokacin da ba zai mashi amfani ba. Ya fara kuka wiwi kamar yadda aka aiko mashi da saƙon mutuwa. Tausayi da kuma haƙƙin Badariya da ya ɗauka ya ga haƙƙin rai su ne suka taru suka hana shi saƙat. A fili ya faɗi, wayyo Allah na shiga uku. Badariya na cuce ki. Na daɗe ina sanya ki a cikin baƙin ciki. Ina zaluntar ki. Ya yi kuka har ya ba uku lada. Tun yana yi da hawaye har ya koma na zuci. Ba dare ba rana. Barista Zainab na addu'ar nasara game da samun mafita. Damuwarta ɗaya ce, gaba ɗaya family ɗin nasu ba wanda zancen hannunsa ya zo daidai da wanda ya yi amfani da sandar. Sai dai ta ji daɗin samun wasu shaidar. Zainab na tsaye bakin titi ta ji an ce, "Ina da shaidar da zai taimake ki a shari'ar da kike yi, amma sai a kotu zan bayar," ya wuce. Yau kam kotun alƙali Salmanu Auwal ba masa tsinke, saboda yau za a yanke hukunci. Masu ɗaukar rahoto kowa ya yi ready, shaida ta farko da Barista Zainab ta bayar ita ce Fatahiyya. Fatahiyya da ta kalli Badariya ta rushe da kuka ta ce, "Wallahi ni ban san komi ba domin boka bai ce mana ko ita ce za ta kashe ta ba, ko Bishira ta kashe ta. Ya ce dai ɗayansu za ta mutu, ɗayan kuma za ta shiga tsaka mai wuya. Amma ni ba ni da tabbacin ko ita ce ta kashe ta ko ba ita ba ce. Sai dai a tambayi boka." Kotu gaba ɗaya suka ji an ce ba sai an je ba. Ba sai an je wurin boka ba, na san komai game da mutuwar Bishira. Gaba ɗaya hankali ya koma kansa. Masu mamaki na yi yayin da wanda suka san shi suka shiga ruɗani. Mai karatu wa kake zato in ba Fa'iz ba? Kowa ya yi kasake yayin da siya da kuda na jiwa, kai har yafin da Jummai suka zuba mishi idanu. Jikin Baffa ba inda baya rawa. Aka umarci Fa'iz ya isa inda ake tsayawa don ba da shaida. Mai shari'a ya ce, "Kotu na sauraron ka." Fa'iz ya fara magana kamar a mafarki. Mutane ke ji, saɓanin Fatahiyya da Yafin da Jummai da suka san komai, banda maganar kisan ya ci gaba. Ni kaina ba zan ce ina son Bishira ba, sai dai na rasa abin da yasa nake matuƙar sha'awarta. Na gaya mata, na gaya ma iyayenmu, sai dai suna ɗauka shaye-shayen da nake yi ne ya haukata ni. Duk wata hanya da zan bi na bi don in ga na kusanci Bishira hakan bai samu ba, har sai ranar ɗaurin aurenta. Wanda nake ji a lokacin in har ban biya buƙatata ba zan iya mutuwa, saboda yadda nake ji a zuciyata da jikina.
Na yi ƙoƙarin ɗaukar ta da ƙarfin tsiya a lokacin wanda ta turje har ya kai ga na mare ta sau biyu. Na kuma kwaɗa mata sanda shine ta faɗi. Faɗuwar ta ke da wuya na ji alamar tafiya, wanda lokacin ne Badariya ita kuma ta zo wucewa. Ta tsaya har abin da ya faru ya faru. A yanzu na yi nadama, don Allah ku yafe min. Ya fashe da kuka. Baffa da Badariya take a wurin suka some aka kwashe su sai asibiti. Yafin da Jummai ta rushe da kuka ita ma ta ɗaga murya ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai, dama kai ne ka kashe Bushira. Ta ci gaba da rasgar kuka wiwi. Kotu ya hautsi ne yayin da wanda ke saurare a talabijin da rediyo mai taya ta kukan murna na yi, mai ihu da sowa na yi. Kotun bata gama natsuwa ba suka sake jin wata murya ya ratso. Tabbas duk abin da Faiz ya faɗi game da sha'awar da ke damun shi haka ne. Aikin asiri ne wanda ba shi aka yi wa baba, Faisal ne, sai shi abin ya koma kan shi. Tuni na gaya wa Bishira ita ko Badariya ɗayansu zai mutu in ta kuskure ta amince. Kotun ya ƙara kaurewa da hayaniya. Da ƙyar aka natsa, alƙali Salmanu Awwal ya ce, bisa mai laifi ya bayyanar da kanshi, wannan kotun ta wanke wacce ake tuhuma, ta sake ta ba tare da belin ko sisi ba. Sannan bisa bayanai da Fatahiyya ta yi ta wahalar da shari'a a baya, kuma ta ba da shaidar zur, sannan ta yi ƙage ga Badariya. Don haka kotu ta yanke mata zaman gidan yari na wata 6 tare da horo mai tsanani da kuma tara na kuɗi ₦100,000 na sunan da ta ɓata ma Badariya. Sannan boka inda kuɗinka, kotu ta yanke maka hukuncin shekara 2 a gidan yari saboda fasadi da kake yaɗawa a bayan ƙasa. Kai kuma Faiz, kotu ta kama ka da laifuka kamar haka: ƙoƙarin yin fyaɗe, ɓata wa Badariya suna da uwa uba kisa. Don haka kana da hukunce-hukunce guda uku. Na farko, za ka biya Badariya kuɗi ₦300,000 saboda wahala da tsare ta da kasa aka yi. Sannan hukunci na biyu, kotu ta ci ka tarar 100,000 saboda wahalar da shari'a da ka yi. Hukunci na ƙarshe wanda idan an tabbatar ba taɓin hankali a tare da kai shine hukuncin zaman gidan yari na shekara 25 tare da horo mai tsanani. Kotu. Kowa ya watse, jami'an tsaro suka tasa ƙeyarsa. Faiz na kuka yana faɗin don Allah a bar shi roƙi gafarar Badariya da mahaifinta. Baffan Lagos ya ce su je kawai, bayi da lokacin shi. Fatahiyya ta zube a gaban Yadiko. Tana ki roƙar min Badariya ta yafe min. Yadiko ta tunkuɗe ta gefe ta ce Allah ya isa tsakaninmu da ku. Barista Zainab ta ƙaraso cike da fara'a, nan da nan suka yayyaɓe ta suna mata godiya. Ta yi dariya ta ce to ku gode wa Allah domin addu'ar da muka sa a gaba ne. Allah ya amsa. Yanzu sai ku zo mu je asibiti domin yanzu nas ɗin ya kira ni cewa su Badariya sun farfaɗo, Baffa ne ma jinin shi ya ɗan hau. Najuwa, Faisal sai Badariya suke aikin kuka. Baffa ya shigo ɗakin tare da Dr. Rilwan. Baffa ya ce haba, menene amfanin kukan kuma? Ai sai mu gode ma Allah domin kuka ya ƙare. Najuwa ta ce Baffa, bari kukan farin ciki ne. Badariya ta ce Baffa, Faiz ya cuce ni a rayuwata. Cuta wanda ba zan taɓa iya ramawa ba, ba kuma zan taɓa yafe masa ba. Na bar shi da Allah, shi kaɗai zai yi min sakayya. Tana goge hawaye Baffa ya ce, Badariya, ba san yadda nake jin zuciyata ba ne. Ƙunar da Faiz ya sanya ni a rayuwa da yadda kike ji, amma ba na son kuna kuka. Mun gode ma sarkin da ya fi kowane sarki iya mulki, mai hukuncin masu hukunci da ya bayyanar da al'amarin, saboda mun dogara gare shi. Faisal, Allah ya yi maka albarka irin ƙoƙarin da ka yi. Faisal ya ce amin Baffa, ai ba komai, ‘yar uwata ce. Ya duka barista Idris Mahuta Baffan Lagos su ne suka shigo. Dr. Rilwan ya kalli Zainab ya ce, Congratulations my queen. Ta yi wal da ido ta ce, na gode nawa. Suka yi dariya, ta ƙarasa gadon da Badariya take ta ce, ina taya ki murna, Allah ya kyauta gaba. Badariya ta ce barista, haƙiƙa ban san da kalmar da zan miki godiya ba. Allah ya baki abin da kike nema duniya da lahira. Faisal ya daɗa da cewa
Allah dai ya barki da mai gidanki domin ba mu da abin da za mu biya ki. Ta yi dariya sosai ta ce, ka gama biya na tun da ka ce Allah ya bar ni da nawa. Suka yi dariya duka. Yaduko ta ce to ni da na gani na ƙyasa ya za a yi da ni kuma. Dr. Rilwan da ke shirin fita ya ce, wai ina zan kai ki? Gaskiya ne tsohuwa nake so, ke kuma yarinta ya yi miki yawa. Ya fice da sauri, gaba ɗaya ɗakin suka ɗauki dariya. Babban Lagos ya kalli barista Idris da ya rakuɓe kusa da Najwa ya ce, ya dai barista, sannu da ƙoƙari. Kuma shi kenan daga aiki na ga sai wani shigewa ‘yata kake yi. Najwa ta yi ƙasa da kanta saboda kunya. Ta ɗauko waya ta kanga a kunne can ta ce, yauwa baba, wallahi an dace, gaskiya ta yi halinta, shaiɗanin nan fa. I ai kun kalla a talabijin ko, to ga ta ta miƙa ma Badariya ta ce,
Baba ya amsa da ‘'yata ina ji, yau ko ke ba za ki kai ni farin ciki ba. Ina murna mara misaltuwa, innarku na gaishe ki. Badariya ta yi dariya ta ce, Baba to ai addu'ar ta ce ta yi tasiri, na gode, suka yi sallama. Baffa ya kira Anty Rabi don ya yi mata albishir, tana ɗauka ya ce, To matsoraciya da kika kasa zuwa kada a yanke ma 'yarki hukuncin kisa. To ta ƙwala ihu ta ce, Tuni mun kalla a talabijin, kaga yadda garin Yola ya ɗauki ihu da aka ji ƙarshen wannan shari'a, suka yi sallama. Badariya ta ce, kai ina ganin zan canza layin karatu in koma karatun law. Gaba ɗaya suka sa dariya. Washe gari suka ɗauki hanyar Adamawa suka rabu da su Barista Zainab tamkar 'yan uwa na jini. Ji take kamar kada su rabu. Sun yi alƙawarin kawo mata ziyara in an kwana biyu. Sun dawo sun tarar da gidan tamkar zai fashe da jama'a. 'Yan taya murna, ɗan tsoho mai ran ƙarfe, Inna Safiya, Inna da Malam ɗan Asabe duk a inda suka tarar da su. Farin ciki ya lulluɓe Badariya, ta faɗa jikin wannan ta faɗa wannan. Ta rasa yadda za ta yi da farin ciki. Duk wani mai ƙaunarta yana farin ciki. Suna tsaka da murna Yafin da Jummai ta shigo ta zube a gaban Baffa. Tana wani irin kuka mai ban tausayi ta ce, Don Allah ka yafe min, haƙiƙa na daɗe ina zaluntar ka. Hatta kuɗaɗenka da dabbobinka da gidan gonarka da ya kama da wuta duk ni ce, domin a dinga cewa marigayiya Halima mai farar ƙafa. Na ɗauki kuɗi na ce ita ce. Hatta maganin barcin da aka sa wa Badariya ni ce, tare da zigar Zulai. Ka yafe min, na ga ishara a yau. Gashi komi ya dawo kaina saboda son duniya da na sa a gaba. Ita kanta da na ci buri a kanta yau ba ta. Ka yafe min baƙin cikin da na sanya ka kai da 'yarka. Baffa ya yafa mata mari ya ce, Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni. Ba zan taɓa yafe maki ba, ki je na sake ki saki biyu. Domin ko da baki faɗi waɗannan abin da kika aikata ba sai na rabu da ke. Tunda ke ba macen sirri ba ne. Na ɗauka ko da Badariya ce ta kashe Bushira, ke mai rufa min asiri ne. Amma kika tozarta ni kika sa Badariya ta yi zaman gidan yari. Wallahi ba zan yafe maki ba. Allah ya isa. Ya rushe da kuka. Ɗan tsoho mai ran ƙarfe ya ce, Subhanallah, mai ya kai na saki kuma? Ka sani Allah muna yi mashi laifi da ya fi haka, kuma in har muka tuba muka roƙe shi ya yafe mana, don me ba za ka yafe mata ba? Baffa ya ce, Malam ka yi haƙuri, ko na ci gaba da zama da ita baƙinta zan riƙa gani, gara ta tafi. Yafin da Jummai ta nufi Yaduko ta riƙe ƙafarta ta ce, Ki taimake ni Yaduko, ki sa baki ya maida ni. Wallahi na tuba. Yaduko ta ce, Ni ma ki ƙyale ni in ji da haƙƙin Halima da kuka sa na ɗauka. Ƙiri-ƙiri na dinga ce mata mai farar ƙafa. Ta rushe da kuka. Yarinyar nan ba sharrin da baku sa na yi mata ba. A dake ta ba ta ji ba ta gani. Bar ni in ji da nawa, ba abin da zan iya maki. Ta nufi inda Badariya take tana rushe kuka ta ce, Badariya na san na cuce ki da ke da mahaifiyarki, har da mahaifinki. Wannan ya faru ne sakamakon son da mahaifinki ya nuna ma mahaifiyarki. Na kasa daurewa, ki yafe ni ko zan samu sassauci. Kada haƙƙi ya yi min yawa, in ji da na Halima da ta rasu. Ban roƙi gafararta ba. Badariya ta ƙarewa Yafin da kallo tsaf ta miƙe ta bata wuri, bata ce mata komai ba. Yafin da Jummai ta durƙushe a wurin ta ci gaba da kuka. Najuwa ta miƙe ta bi bayan Badariya. Jikin Yafin da Jummai ba ƙwari, haka nan ta fice tana kuka. Anty Rabi ta ce, To Allah ya kyauta na gaba. Ni yanzu abu ɗaya nake so na nemi alfarma. Haƙiƙa Faisal ya cika masoyin Badariya, domin na tabbatar ko ba ranmu ba zai wulaƙanta ta ba. Inna ta ce tabbas kamar kin shiga zuciyata. Ni kaina tunanin da nake yi kenan. Yaduko ta ce tabbas hankalinmu zai kwanta to, amma Zulai fa ba ƙaunar Badariya take yi ba. Anty Naja ta ce shikenan dan ba ta ƙaunar ta sai kuma a ƙi sunnar Manzon Allah, kuma ma ai ba gida ɗaya za su zauna ba. Duk abinta kafin ta fita kuma sai ta nemi izini. Baffa ya gyara zama ya ce ba ni da ta cewa sai abin da Hamma Suraj ya ce. Baffan Lagos ya ce haka ne, duk kun kawo shawara. Sai dai a tarihin gidan nan ba a taɓa ma wani auren dole ba. Don haka ya kamata a tuntuɓi Badariya ko tana da ra'ayin auren shi. Sannan wancan karon mun yanke hukuncin ba tare da mun nemi izinin wurin mahaifinta ba. Don haka Malam Ɗan Asabe kai ne ya kamata ka aurar da Badariya. Malam Ɗan Asabe ya gyara zama ya ce, To ai ni wallahi in dai ta ni ne ba wani matsala in har ta amince, domin Faisal mutum ne. Faisal tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don farin ciki. Ya fita da gudu Baffan Lagos ya kalli su Inna Safiya ya ce, Malam ba ku ce komai ba. Ɗan tsoho mai ran ƙarfe ya ce, To mu me za mu ce, ku ne iyaye, duk abin da kuka zartar ya yi daidai. Sai dai ba na son a kuma abin da ya faru kan marigayiya. A ce uwar miji ba ta son ta.
Na ɗaga cikin abin da ya sa kenan kuka ji na yi shiru. Baffan Lagos ya ce, Malam, kada ka ji komi, in dai dan Zulai ce zan yi maganinta. To masu saurare, bari mu dakata.